Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke tattaunawa da wato zarata a ɓangaren dambe da masu gidajen dambe. Na ce muku idan ɗan dambe ne hannunka ya ƙwace ka, in ko ɗan kallo ne bakin ka ya ƙwace ka. Kun san ko ta ina fafatawa ake yi. A wannan safiya ko wannan rana ma tare da Idris Ɓamɓarewa ne, kuma a makon da ya kwanci a cikin sharhin da ya kamata mun gaya muku cewa akwai dambe da za a fafata. A lokaci guda kuma muna nan muna ta yadda za mu ga cewa Alasan ɗin ya ansa sunan shi ko bai ansa sunan shi ba, kamar na ga mun gurma sun turo da saƙo, sun turo da ɗan damben su. To masu kallon mu, a shagon Amadi za a yi wa ajo a wannan sati, kuma sanarwa ta gabata da gani cewa ba kude ba gurmaɗe ku zo ku zaɓi arewata wanda za ku buga don za su taru ku zaɓi, sai kun zaɓi wanda za ku buga a wannan gida. Ina tare da Aliyu Muhammad wanda za mu tattauna da shi. Mun sa Idris Ɓamɓarewa tsakiya kuma za a bari faɗi sunan shi ba tunda mun faɗa. Aliyu, gare ka.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda Abubakar Adam Fito ya ce, wannan tattaunawa ne za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben na jihar Nasarawa, domin ƙaddamar da ko in ce bayyana wasan da za a yi a wannan gida ranar Ladi, ranar 29 ga wannan wata da muke ciki.
bayyana
Idris Ɓamɓarewa, masu kallo suna sauraron ka, ka gaida su.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, a sarkin barikin kuma Nasarawa State. A sarkin yaƙin Injiniya A. Sule, sarkin yaƙin mai girma Bello Baje, sarkin Fulani Afirka gaba ɗaya. Kamar yadda muka saba, wasannin da muke gabatarwa a cikin wannan wuri za mu bayyana muku a yau ma. A dambe ne wanda za a yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida, inda Gurmaɗa sun ɗauko shahararren ɗan wasansu daga jihar Kebbi. A Dogon ɗan gudda daga jihar Kebbi ya zo inda za su fafata da Alasan Shagon Bahagon 'yan sanda.
Dogon ɗan gunda.
Kuma damban nan dambe ne wanda zai ba da sha'awa, kuma gaskiyar magana damban zai kyau. Sannan akwai dambe na wanda muka sa kuma tsakanin Rabe Shagon Ebola da shi da Bagon Alkawoji.
Bagon Ebola.
Bagon Ebola. Akwai kuma dambe na matasa wanda muka sa kamar dambe guda 20. Akwai kuma damben su ɗan Aliyu, wanda dai a wannan ajo na Shagon Amadi an gayyaci su Ali Kanin Bello, su Mai Takwasara, manya-manyan 'yan dambe kamar su Autan Ɗan Bunza.
Ya tawaga shi.
Da tawagar shi gaba ɗaya an gayyace su.
To ka yi wannan, ka faɗi naka. Aliyu, kana tambayar da zaka mishi?
Musamman ni wasan da nake son yi tambaya akai shine wasan Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. Zamu ta kusan shine sabo a wannan gidan dambe, tunda ba 'yan kallo ba su taɓa kallon wannan wasa ba, na shi Alasan Garkon Bagon 'yan sanda da shi da Autan Ɗan Gunda ne ko Dogon Ɗan Gunda ko?
Dogon.
Ɗan Gudda.
Dogon Ɗan Gunda.
Ɗan Gudda, Gudda.
Okay, so Dogon Ɗan Gunda daga ɓangaren Gurmaɗa.
Kuma daga sunan ba hannun da dukkan muke fata, ni hannun ne damuwa ta inda zai buga.
Shi wannan duk da ana cewa dai Gurmaɗa suka turo shi domin ana ganin kamar Alasan ya zama musu ɗan kai kifi haka a nan wannan gidan damben. To shi wannan wasa da aka sa na Dogon Ɗan Gunda da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, dan mai na kuɗi ko kuma na ajo ne?
Damben kuɗi ne.
To na nawa ne?
Damben ₦100,000.
Damben ₦100,000.
To ni ka gama akwai da wannan, ni ko fi sabi ni dan bai dame ni ba, in fi sabi za su yi, in Allah ko za a yi shi ni bai dame ni dan ban ni da mata shi wa dan kallo dan ban ni da shi. To bari mu ji. A in barewa kai ba dan dama ba ne ba, amma kana ganin abun da ke faruwa, kuma Aliyu ma zan mai wani tambayan. Wannan a gurma da suke ganin cewa Alasan ana ganin kamar ya ɗan tsaya musu a wuya kamar yadda yake kake magana, dogon ɗan gudan nan kaga waye shi? A naka fahimtar kana ganin da alamun wannan zai iya wato sharewa gurmaɗa hawaye?
Ni kake tambaya ko Aliyu?
A alamu kai nake tambaya.
Zai iya fitar da su kunya.
Wai ni kake tambaya?
Eh, kai nake tambaya.
Tunda kai ka ɗauko shi.
Ai a'a, kai dai aka kawo shi.
A'a, ni na kawo shi da maganar ɗaukowa ai bai ta zo wata ba mota da je na ɗauko shi.
Kai dai aka kawo shi.
A shi ɗan wasa da ka gani, shi mu rauni ne ba masu. Gaskiya ba ne ba. Amma ba ka iya faɗan ga abin da zai faru sai Allah. Saboda haka Allah shi ya san daidai, amma muna musu fata Allah ya ba mai rabo sa'a. Sannan ita wasa da ka gani sa'a ce. Shi daga gefen Gurma da yake, Al'asan daga gefen Jamus yake. Duk wanda Allah ya sa ya buge, walillahi alhamdu, mu dai rauni ne ba masu.
Ba wai ina magana cewa an san dama daga, amma abin da ke akwai abin da kana ganin Ba cewa ne fa zaka ce za a buge Alasan ko za a buge, amma akwai damban da kai kasan cewa ni ina ga masu kallo wannan damban sai dai an tashi, saboda kowa zai buge kowa, saboda ganin cewa wani ga yanda yake, wannan ga yanda yake.
Ni kana so in faɗi abin da ba sani ba?
Abin da muke magana kenan.
To wannan dukkan su kowa na iya buge kowa, saboda shi wannan mai ƙarfi ne, kuma ka gan shi ai kasgi ne.
Eh, ba a san sanan damban shi ba.
Yawwa, sannan shi ma Al'asan sai dai ya gwada mai dabaran dambe, ko ba gaba ne ba, amma ai duk ƙarfi, dukkan su masu ƙarfi ne. Saboda haka sai dai mu jira mu ga abin da za a yi. Yan kallo, ku yi tururuwa zuwa wannan gida, za a yi tan Allah yadda.
Aliyu, bari mu je akan ka. Ina ce na tambaya gare ka.
To.
Kana kallon dambe, kana sharhin dambe, sannan kuma ka san damban Alasan ta kowane ɓangare. Ni da kai ba mu san damban dogon dan Dan gunda ba, dan gunda ba mu san damban shi ba, amma mun alamun dan damba ne.
Dogon dan gunda ba.
A naka tunanin yanzu ya ce gurin da kusan har yanzu kana ganin ba su sun kawo kwara a daka su, ka san akwai kwara a daka ko akwai kayan sallaka. Wannan daga cikin irin gurma da sun fara zuwa ƙasa ƙasa kenan, tunda an fara ko wanda ma ba mu sani ba, ko kuma a'a duk wani dama tsari akwai kungiyoyi dama da dama ɓangarorin dambe, idan suka ji gashi ya kai gashi ko kuma suna ganin wani ya tsare su, akan yi mai irin wannan.
Ka san su gurmaɗa suna da gwanaye wanda ma baka san su ba. Wanda kaga su gurma za mu iya cewa damban kamar ka san gado suka yi su. To akwai gwanayen da ba sa fitowa.
Sai ta ɓaci.
Eh, sai ta ɓaci. Ka san akwai yaƙi, in yaƙi ya yaƙi to ba a fito da kan yaƙi. Ka gane? Su gurmaɗa yanzu wannan da suka kawo yanzu wani ɓoye ne suka ɗauko. Ka san in ƙasa da ƙasan ana yaƙi, to wata ƙasar ba ta bayyana ƙarfinta, kayan yaƙinta, sai ta ɓaci.
kayan
To yanzu shi wannan su gurmaɗa yanzu sun kawo wannan ne. Wani ɓoyayyen abu ne suka ɗauko domin su zo su ana ganin kamar Alhassan ɗin, kamar yadda na gaya maka da farko, suna ganin kamar ya tsaya musu a nan, duk da cewa dai an yi dambe tsakaninsa da dogon dogo, Alhassan ɗin ana ganin kamar ya fita da ƙyar da sauransu, amma duk da ya fita da ƙyar bai buge shi ba dai. To su gura wani girma da so Eh, amma ba a nan ba, ba a wannan gidan aka yi shi ba.
A akwai kisa ɗaya kan shi. Ba nan gidan ba, eh.
Yawwa, wannan kisa ɗaya a can wani waje ne, amma dai kisa kisa ce, amma dai a wani waje aka yi ta. Yan kallo suna so su ga an yi a wannan gidan ne da Idris Ɓanɓarewa. To wannan da suka kawo yanzu suna so ya share musu hawaye. Kaga wancan satin da ya wuce ya buge Bagon Alkawoji a wannan gidan shi Alhassan. To wani abun gurma suna ya tsaya musu a wuya. Dan ni akwai wani gurma da ya kira ne yake cewa ranan ma da kyar ya fita, har nake cewa da a ce ina nan gidan to ni da ya ce bai gani sosai. Wani ana ce masa Alhaji Nuhu mai bohol. Nace to kaga da ina nan sai in ɗauke ka in ma jagora, kai ka har jikin mota in dafa maka steering, ce ga steering kana.
To wannan masu kallo na nufin ma fa tsugunna ba ta kare ba, domin ko da a ce a kaddara a Alasan ya buge wannan, a kaddara, ba ban ce za a buge shi ba, ko kuma shi ya buge Alasan, alamu kenan cewa ba tunda dai har akwai wanda ake kawo da ba sani ba, Aliyu zai iya cewa har yanzu Idris Ɓanɓarewa zai ƙara ansa bakuncin wani, za a ce suna da, tunda akwai su kace mayaka gare su da yawa da ba
Akwai suna da mayaka a ƙauye ai da yawa. Su gurma suna da kasgogi irin waɗannan, akwai wanda suke su suna nan standby ake aje su, wanda yake sai mutum ya gagara. Ai kamar ka duba kamar irin da su shagon auren tunga da ba su fito ba, daga baya suka fito.
Irin sa wata Mamman suka gagara ne.
Yauwa, sannan suka fito. To irin waɗannan gurma suna da irin waɗannan 'yan damban da yawa a ƙauyuka, wanda idan mutum ya gagara sai ga an ɗauko ɗan dambe daga wani ƙauye, an ɗauko shi an ce ka je can ka je kai mana aiki. To irin wannan duk gasu, amma dai wannan duk gasu ana ganin kamar gurmaɗan sun ɗauko wanda zai ɗan biya musu buƙata. To in ka gan shi ƙarfa ne, mai zatin jiki ne, kuma babu alama tun ka je ka ga damban sa
ne. Kuma na tattauna shi, na ji abin da ya ce. To bari mu koma kan Idris Ɓanɓarewa. Idris Ɓanɓarewa, Ali Kanin Bello ko Mai Takwasa za su iya kasancewa a wannan gidan. Wani alƙawari za ka yi wa 'yan kallo idan ga Ali a wannan ajo, ga Mai Takwasara?
Da Ali Kanin Bello da Mai Takwasara sun yi alkawarin zuwa wannan ajo na Shagon Amadi. Idan suka zo, dole za a, masha Allah, za mu haɗa wannan damba kuma za a fafata shi. Saboda dama 'yan kallon Maraba sun daɗe suna son wannan wasa. An yi, amma ana so a maimaita.
Kuma a nan ne a nan ne aka yi wa gurma ɗan ɓanna.
saboda kwana a nan Lokacin Dambe Warriors ne. To amma yanzu ana so a zo a yi shi a damban kasuwa. A gaya za ta ƙare.
Dama kuma ga sabon kisa da ya mai a Sokoto. Aliyu, kana da abin cewa? Saboda a hankali za mu ci gaba da kawo su ne har ran da za a buga wannan wasa.
To abinda kusan nan iya cewa lokaci dai na hararan mu, kuma lokacin namu da ɗan takaitacce ne. Wannan dambar za a fafata, kusan za mu iya cewa dambe kamar yadda kace ana sa ran bakuncin Alƙarin Bello da shi Dogo Mai Takwasara, kuma haka ana sa ran Alhassan in wannan kai dogon Mai Takwasara shi ma zai saboda yana Mina. Kuma kamar yadda na ji ɓanɓare yayi waya da shi, shi ma yana hanya. Akwai bakin ɗan dambe da za su zo, akwai damben da ake sa tsammanin Zazu. Shi ma yanzu mun yi waya da shi, da wanda yake tare da shi zai turo shi. Zazu da wa ka haɗa shi ne alan Ɓanɓarewa?
Jazu in ya zo da shi da ɗan Aliyu za su yi. Sannan Ai akwai baki daga Gurmaɗa.
Ɗan Aliyu na Arewa.
Kai ya zaɓa, shi ma ya zaɓa buga.
Akwai kuma dogon BIO. Akwai wanda ma ba mu san sunayensu ba.
Duka dai suna hanya, masha Allah.
To masu kallon mu, kar ku bari a baku labari. Sannan wannan fafatawa da za a yi ta sai fa an tashi. Ni kuma ku ci gaba da bibiya, ana gamawa duk wanda ya faɗi zan ga muku ga yanda aka yi, ga abin na fahimta. Za mu yi sharhi tare da ku muke wannan sharhi. Akwai a comment section, mu yi a nan, duka muna haɗuwa muna yi. Aliyu, za mu iya ban kwana masu kallo.
To masu kallo, za mu iya cewa ku bibiye mu a wannan ladi din a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Marbanyan a ranar 29 ga wannan wata da muke ciki domin ku kashe kwarkwatar idan ku tun yau.
Tun yau ma, tun yau, ai yau Hutu ne, akwai wasa. Jiya ba ƙaramin damba aka yi nan gidan ba.
Yau akwai hutun Christmas.
Duk wanda ya gani ya yi ƙoƙarin zuwa a yi ƙoƙarin zuwa kallon wannan wasa.
Haka ne gaskiya.
Kar ku bari a baku labarin wannan wasa da za a yi ranar Ladi. Ajo Shago Amadi. Shago Amadi ya gayyaci su Sanin Gidan Ɗan Kande, duk wani babban supporter da yake Najeriya.
Sai dai kamar yadda na ji Abubakar ya ce yawanci wanda ake ajan su fa sun cika faɗuwa. To ba mu sani ba dai ko
A wancan satin ai sun ce ajo nasu biki na dan nasu. A wancan satin jama'a sun ce ajo nasu biki nasu. Dama takan da akan yi haka dama.
To masu kallo, ku bibiye mu a wannan gidan dambe kamar yadda muka gaya muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.